Wa ta'ala. Haka muke nasiha wa juna cewa lallai ai layya don Allah, a nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya dace da huɗuban shi limamin mu da ya ja mu sallah, ya yi magana akan yanka ya kasance a yanka don Allah ba don alfahari ba. Kuma a rayuwar ɗan adam, rayuwa ce da take buƙatan a sa Allah a cikinta a koda yaushe. Shi yasa ma shi limamin mu ya taɓa wani ɓangare muhimmi. An tafi ɗaya daga cikin rukunan musulunci wanda shine aikin haji, to amma kuma sai aka je aka buge ana ta wasu abubuwa mukhalafat shar'iyya, ana ta ɗaukan hoto wanda shi hoton karan kansa haramun ne. Na biyu kuma ana yi ne saboda a nuna cewa kamar an je, wanda riya zai iya shiga ciki. Duk wata ibada kuma da ta samu cakuɗuwa da riya, akwai yiwuwar ko a rasa ibadan gabaki ɗaya ko kuma a rasa wani ɓangare na ladan ibadar. To muna kamar nasiha wasu malamanmu da suka je wannan guri su sani falala Allah ta'ala ya musu. Wasu sun waye gari kullum in sun tashi burin su Allah kai su wannan waje, amma kuma har yanzu ba su je ba. Amma su ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun je da yawa. To ban ga abin da zai sa a ce sai suna ta ɗaukan hotuna, muna guri kaza, muna guri kaza da sauransu ba. Wannan ana ji musu tsoron kada riya ya shiga cikin ayyukansu, ya zamana kuma su rasa babban falala da Allah subhanahu wataala ya faɗa ta bakin annabi cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kubutaccen aikin haji ba shi da sakamako in ba gidan aljanna ba. A karo na uku na ƙarshe, mu sani duk lokacin da aka ce juma'a ta haɗu da idi, to abin da ya tabbata a sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan kai idi, in ka ga dama ba za ka yi juma'a ba, in kuma ka ga dama za ka yi. Amma a lokacin da ka yi idi sai ba ka yi juma'a ba, to ba sai ka yi azahar ba, kawai abin da za ka yi shine sai ka yi la'asar ɗinka. Wannan saɓani ne na malamai da aka samu. Duk wanda ka ɗauka ka gamsu da shi, idan kai, muna sa tsammani insha Allah ta'ala Allah zai karɓa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan sallah da muka yi, yanka kuma da za a yi, Allah ta'ala shi ma ya karɓe shi. Ubangiji Allah haɗa kan al'ummar musulmai, Allah ya cire mana hasada da ƙiyayya da gaba. Ubangiji Allah ya sa mu tunkari abokan gaban mu wanda su ne abun ɗin musulunci. Allah ta'ala ya kawo ma ƴan uwanmu da ake ta kashe su a can Palestine ɗauki. Allah ya shiga cikin lamarinsu, Allah ya shiga cikin lamarinsu, Allah ya shiga cikin lamarinsu. Ƴan uwanmu da suke jeji a yanzu haka da sunan an kama su a matsayin kidnapping, Allah ta'ala ya dawo da su cikin iyalansu lafiya. Allah ya dawo da su cikin iyalansu lafiya. Masu wannan aiki, Allah ta'ala ya ɗau mataki a kansu. Allah ta'ala ya musu hukunci irin abin da suka yi. Allah ta'ala ya sanya ma kowa farin ciki. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari takaitaccen jawabi da tsokaci daga bakin Sheikh Aliyu Abdullah.